Wanda suka biyo bayan hakan da ake ganin cewar kamar wani abu ne da yake neman ya ɗauki wani sabon salo da yadda kuke ƙoƙarin ku yi amfani da ƙarfin ku, ƙarfin iko da kuke da shi a yanzu a matakin tarayya wajen kun ganin kun bankara al'amuran da suke tafiya na adalci da ake yi a kotu.
To, na farko dai APC ba ta da wannan. Da APC irin jama'iyyar PDP ce da take nuna ƙarfin tsiya a shekaru 16 ta huce, ka ci ba ka ci ba ka ci, da ba a ƙwace mana Zamfara gaba ɗaya ba, da gwamnanmu da sanatocinmu da 'yan majalisar tarayyarmu da 'yan majalisar jiha gaba ɗaya kotu ta ƙwace aka ba PDP. Kaga kenan APC ba irin PDP ba ce. Kuma su da suke wannan magana mancewa suka yi duk tsuntsun da ija ruwa shi ruwa kan ja kan doka. 'Yan Kwankwasiyya mutane ne waɗanda galibi ba su da basira, mutane ne wanda ba su da hankali a siyasa, mutane ne wanda ba su da lura a siyasa, mutane ne 'yan baƙin ciki, 'yan hasada a siyasa. Shi yasa kake ganin sakamakon sharrin da suke shuka a siyasa sai Allah Ubangiji isa suke girbarsa.
Sharri kamar yaya?
Sharri a siyasa, yawwa. Kaga misali, idan sun yi magana kusan farko, Allah ya saka jami'an tsaronmu da alheri, tun daga kan DSS zuwa 'yan sanda zuwa civil defense zuwa sojan sama zuwa sojan ƙasa da kuma waɗannan 'yan volunteer da suke ba da gudunmawa. Babu shakka duk ƙasar da ta rasa jaruman jami'an tsaro irin Najeriya ta yi asara. Muna da ƙwararrun DSS. Wallahi DSS sai su kai shekara 2, shekara 3 suna binka, sai sun tabbatar da abin da suke so a gare ka sannan su kama ka. Wannan shi isa da muke ganin yaya DSS suka bar waɗannan 'yan Kwankwasiyyar masu shirme da har suka yi abin da suke so. Ka san kar ka mance lokacin da za a yi secondary election, ka san so biyu suna sa ana cire commissioner of police, so ɗaya suka sa aka cire shugaban civil defense. Kowa sai su wuce su ringa zanga-zanga, su ga marasa kunya, su ga tsageru, su sun isa, kamar cewa hukuma su a rashin hankalinsu a siyasa sai suka ɗauka hukuma tsoronsu take ji. Shi yasa sai suke amfani da wannan damar suke iskanci a siyasa kala-kala. Suka raina, ina zuwa, suka raina hankalin mutane.
Eh, amma ba wai magana ce ta tsoro ba, magana ce ta suna da shakku akan waɗanda a lokacin suke jagorantar waɗannan ɓangarorin, suka nuna rashin amincewa, kuma dokar ƙasa ta ba su irin wannan dama.
Ta ba ta ba to ai dokar ƙasar ta ba su dama, shi isa kaga DSS sai suka ajiye su, suka ce bara akwai ranar da ya za ta je ɗakin ƙanwa, kuma yanzu ta je.
shara an saurare
Wannan shari'a da ake yi, banda shirme, na ji ma har so suke su kalawa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Kashim Shettima ya samu tarbiyya a gidansu. Kashim Shettima ba ɗan yaga riga ba ne. Kashim Shettima ɗan manya ne. Kashim Shettima ɗan malamai ne, jikan malamai. Ba irinsu ne wanda shugabansu ya taso a gidan bujan wando ana kaɗa masa rawar gantsare-gantsare ba. Ba irin wannan ba ne Kashim Shettima. Mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kima. Har wani baƙin jahili a siyasa wanda ake ce masa shi Ogan Ɓoye ya zo yana wani zancen banza, zancen wofi, da yake makaho ne shi a duniya gaba ɗaya, bai san ma ina duniya ta sa gaba ba. Daƙiƙi ne, bai da basira, bai da ƙwaƙwalwa mai kyau a siyasa. Wai ya zo yana cewa wai haka kawai ba ƙauye ya zo ko sa hula bai iya ba. Banda kai sakarai ne zaka koya mutanen Maiduguri sa hula, zaka koya mutanen Maiduguri ado, kai mutumin Kano? Ballantana ma a Kanan ba mu san daga inda kake ba, domin shi kana kiran sha saboda shirme irin naka. Ka zo kana cewa ya zo ne saboda ba dan wani abu ba, dan saboda mai gidansa 2027 ya mutu ya gaji mulki. Banda kai jahilci, Ogan ya kai bakin jahili ne a siyasa. Lokacin da Allah iba Shatima minista, ba minista ba, lokacin da Allah iba Shatima kwamishina, bai yi shawara da kowa ba. Izo iba shi gwamna shekara 8, bai yi shawara da kowa ba. Izo iba shi sanata, Shekara 4 bai yi shawara da kowa ba, yanzu izo i bashi mataimakin shugaban ƙasa. To menene laifi idan Allah ya rubuta Kashim Shettima sai ya yi shugaban ƙasa, kuma da yadda Allah sai ya yi shugaban ƙasar Najeriya?
Ba shi yasa Ya ce wai wannan taƙidin ne ya jawo yake ta ƙoƙarin sai ya shiga abin da ba ruwansa na wannan turka-turka da kuke yi a gaban kuliya.
To ai
gina siyasarsa shi ma a nan gaba.
To ai duk wanda ma ice babu ruwan Kashim Shettima da maganar APC a jihohi 36, bakin jahili ne. Uwa inda shi wannan ogan boyon bakin jahili da yake faɗi a siyasa, wannan bai san komai ba, sakarai. Ai duk inda APC take su ta 36 da ruwan Kashim a ciki, ballantana a arewa.
To kaga kenan abin da yake zargi akwai ƙanshin gaskiya kenan.
Babu magana ƙanshin gaskiya, ai ita shari'a zaman kanta take. To baka ga wani sakare ba ma an ce an sauke shi, amma ka sani wannan sauke da gwamnati ta yi musu duk taƙiya ne, ƙarya ne. A yau da a ce za ta samu nasara, wallahi ina ga masu ta komo da su.
Nasarar
Nasara a ce za su tabbata kan mulki, sai ta komo da su, amma jan balkalam. Bari in gaya ma, ba waɗannan kwamishoni bon, gwamnan ma sai ya tafi. Ba shari'a ake yi ba? Ai shari'a zaman kanta take yi. Yanzu Filato ca aka ci duk wani zaɓaɓɓe tun daga kan gwamna zuwa sanata zuwa ɗan majalisar jiha zuwa ɗan majalisar tarayya, gaba ɗaya yanzu a ɗauka a ba APC. Uwa inda aka yi wa Zamfara aka ɗauka aka ba PDP. Nan kuma nan ma Kashim Shettima ne ya sa hannu.
Nan ma kun je kun yi amfani.
Kotu mun yi amfani da gaskiya. Kuma su waɗannan mutane ba don ba su da kunya ba. Magana ake akan ana zargin su da ƙuri'u na banza. Aka kira INEC aka ce wannan ƙuri'a ta ce, ta ce ba tawo ba ce. Ba sa hannun INEC, babu kuma sitamfin INEC. A ina aka samo? Kuma duk a NNPP aka zuba ta. To wannan ma Kashim ne ya je ya samo? Ko ka Kashim ne ya kawo musu ita a wata mota aka yi amfani da wani naɗi aka shigo da su jihar Kano? Ko ka nan ma Kashim ne? To amma da yake gaɓaye ne, maguzawan siyasa ne, wasu ke cewa wai Kashim da ruwansa da tsaki. Kuma ina son tabbatar musu, ko mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso wallahi ya taɓa Kashim, kwamanda zai taɓa shi tun daga ƙauyensu har ya zuwa duk wannan iraɓi Kwankwaso, wallahi zan masa sisil. Saboda ba dan wani abu ba, Kashim mutum ne mai mutunci, mutum ne da bakinsa isa ba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kana gani a wajen yanke hukuncin nan awa 12 Kashim yana da carbi a hannu, daidai da minti ɗaya bai yi bacci ba. Kasancewa dama mahaifinsa ya saba masa da irin wannan zaman.
To ina bacci zai yiwu ana neman a faɗi.
To ai kusan ɗaiɗai ma ɗaiɗai wanda bai yi bacci a wajen ba, amma Kashin saboda ya saba tsayuwar dare.
Matsayin
Saboda haka aka koya masa a gidansu gaya wa Allah.
Ai da safe aka yi zuwa dare.
Ai Ai Kashin dama idan ka gaye bacci daga ƙarfe 5 ne na asuba zuwa ƙarfe 9 zuwa 10, baccinsa baya huce awa 3. Haka ya saba, saboda menene? Kullum kusanci ike nema ga Allah subhanahu wa ta'ala Kashim. Haka mahaifinsa ya gaya masa.
Sai gashi a ranar
Ice ina zuwa, ice ka nemi duniya Kashim kamar ba za ka mutu ba, ka kuma nemi lahira kamar yanzu za ka tafi.
Sai gashi a ranar kuma ana cikin wannan tararradin, yaya makomar wannan zaɓe da aka yi musu za ta kasance? Ina bacci zai yiwu dama?
Ai dama mu mun riga mun sani, watan da ake cewa menene mutane suke cewa, ake cewa wuƙa menene, na manta wannan karin maganar tamu. To kaga wannan abin nan ɗin da ya samu.
Wai ciki da gaskiya kake
Ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi. Shi yasa bata huda cikin Kashin ba, bata huda cikin Tinubu, bata huda cikin su Kwamanda ba, domin wallahi komai komai kaifinta idan ka sa ba za ta shiga ba, saboda duk cikin namu masu gaskiya ne.
Eh, kuma dai amma dai tunda kotu za ta ce ba ai kaga ba shi da maganar yin bacci.
Shi isa ba mu damu ba. A'a. To kullum ɗan adam idan kana so ka sama wa kanka lafiya, duk abin da ka sa a gaba ka nemi cewa zaton alheri a abin da za ka yi, wallahi alheri zai zama.
Tunda shi ma shugaban ai ba ma ƙasar, yana can a India.
Idan ya zama kana da shakku, To ai tabbata To ai to ai tabbatar yadda da ai tabbatar yadda da Allah kenan, tabbatar kuma ka ɗauko mataimaki mutumin kirki kenan.
Amma sai gashi yana talabijin ya kasa tafiya wajen yana ta kallon ya ake hukunci.
Ai Kashin ya wulkice su. Yanzu ba kwanan nan ya je wannan ƙasa Cuba ba? Ina jin yau ne ma zai dawo. An gama taron jiya.
Taron G77.
Yau waje 77, 77 kenan. To don haka Kashin idan in Tinubu i tura shi waje, baya shakkar ilimin Kashin, baya shakkar amanar Kashin, baya shakkar kwakwalwar Kashin, baya shakkar basirar Kashin.
Saboda ba taɓa mataimakin shugaban ƙasa fasihi wannan ya san abin da yake irin Kashim Shettima ba. A tarihin ƙasar nan ba a taɓa wannan shugaban ƙasa ba. Har profesa mun yi, amma wallahi tallahi ba shi da tunani da ilimi da hangen nesa irin na Kashim Shettima. Shi isa waɗannan da suke ƙoƙarin su ce Kashim Shettima ba shi da hurumi a cikin jam'iyyar APC, zancen banza suke, zancen wofi.
Ba a jam'iyya suke magana ba.
A jam'iyya mana.
Shari'a da ake yi.
Do Allah ka daina ai. Kashim dan ya zo ya binkita maye ake ciki a shari'a. Menene an zo an bashi report, menene laifinsa? Ai ba zuwa i ba a taba ganin Kashim ya kira wani mai shari'a ba.
Eh to amma
Ya ce ka yi abin da kake so. Shirme ne da su.
Suke yi ana neman ai amfani da ƙarfin wannan kujerar da yake kai.
To ai Eh, kujera
Kan mataimakin shugaban ƙasa. Dan a tsorata ko su masu shari'a da shauransu.
Su da ba su da hankali ba tsorata masu shari'a suka yi ba, ca suka ce masu shari'a su zaɓi abu ɗaya, ko mutuwarsu ko kuɗi. Haka wannan wawan kwamishina ɗin ya faɗa. Ice ko su zaɓi rayuwarsu ko su zaɓi kuɗi. Ka taɓa jin barazana irin wannan? To saboda wancan karan da DSS ta basu suka faɗi albarkacin bakinsu, shi isa yanzu sun ɗauka ce ma yanzu ne suke kiran ruwa kada a samu zaman lafiya. Kuma akwai wawaye gaɓayen cikinsu da suke cewa Kano sai ta zama Zamfara ko Kano sai ta zama Maiduguri. Ka ji jahilai a cikin siyasa. To Allah na tuba, yau ko ta Allah ta kasance akan Kwankwaso, Kano za mu yi tunziri. Shi shi kaɗai ne. Mutane nawa suka mutu? Malam Aminu Kano bai mutu ba, mun samu tunziri a Kano. Sabo Bakin Zuwa bai mutu ba, mun samu tunziri a Kano. Rimi bai mutu ba, mun samu tunziri a Kano. Sai wannan ma da yake koya, wannan jagoran jar hula da yake koya yara ta'addancin siyasa, shine za a yi wani abu. Wallahi ko shi yau aka ce ya mutu, na rantse maka da Allah, Kano ba za mu yi zanga-zanga ba, domin za mu ce Allah raka taki gona. Ballantana wani abun nan. Yau aka fa an yi mazaje masu gaskiya, ba ma makareta, ba ma yaudara ba, 'yan ta'adda da suke sa ake ƙone mutane dukiya, a sace musu dukiya, irin wannan tsula ɗin ba. To don haka menene wani abin da suke zo suke cewa wai kaza kaza? Kano muna nan daram dam. Kuma mutane ku ci gaba da addu'a waɗanda aka rushe muku waje, ku ci gaba da addu'a waɗanda aka sace muku kaya, yara 'yan iskan gari aka ɗaure musu gindi suka zo suna fasa muku kantina, suna ɗebe muku kaya. Ku ci gaba da addu'a, in Allah ya so ya yarda. In Allah so ya yarda, APC APC
Dama da su an ce kuke wutar ƙugu, kun jefa su a ramin kuma gashi an jefo su, kuma ku kuma kuna nema ku amfani da su wajen cimma burin
To ai to ai mutudin na tsira muka mai da mutane 'yan Kano, domin mun haɓaka musu siyasarsu, mun haɓaka musu kasuwancinsu, mun ba su waje su yi kasuwanci. Yau mutum miliyan nawa ne suka rasa kasuwanci dalilin Kwankwasiya? Masallacin Idi mutum miliyan nawa ne suke cin abinci? Yau babu. Yau ka je ƙarfe 8 na dare, na faɗa na sake faɗa, sai ka da yara sama da mutum 500 suna sai da kayan shaye-shaye, suna shaye-shaye.
Ba an ce gini kuka yi da tubalin toka a wannan lokacin shi ya sanya su kuma da suka zo suka ce a kada a yi, kuma wasu suka yi ƙeƙashe ƙasa, suka ƙi ƙin karɓar wannan umarni da suka zo suka aiwatar, tunda sun ce dama in suka samu dama za su yi haka.
Kuma dama abin da Kwankwasiyya suke so kenan. To ai sun samu dama kuma sun wa mutanen Kano illa. Tattalin arzikinmu ya karye, ƙasashen da muke mu'amala da su yau ba sa zuwa Kano. Duk dalilin da jagorancin da gwamnatin Kwankwasiya ta yi ta karya mutane. Kuma mutane suna wani zance, bana ce zancen banza da yake fitowa daga bakin mutanen banza ba, waɗanda ba su iya siyasa ba, marasa mutunci irin 'yan Kwankwasiya. Yau a waye gari, yau a waye gari a Kano, wai har ɗan Kwankwasiya ne saboda bai da kunya, wai zai fito ice a yi addu'a. Dan Allah ka ji wata addu'a ta lokacin maguzawa can, lokacin su 'yan tsibirbira? Waje aka ce wa dukkan watan ƙofar da ta shigo Kano a je a yi addu'a a datse ta. Suka datse ƙofar Katsina Road, suka datse Hadeja Road, suka datse Maiduguri Road, suka datse Gwarzo Road, suka datse Zaria Road. Saboda tsabar jahilai ne su, ba su san abin da suke yi ba. Yanzu baka ji wata addu'a ma, yanzu baka ji wata addu'a ma da wani shashashan malamin su yake yi ba.
Me laifi misali mutum yana neman ɗaukin Ubangiji akan wani al'amari da yake tunkara da yaga kuma ana neman a yi masa
Ɗaukin ɗaukin Ubangiji, ɗaukin Ubangiji a cikin nutsuwa ake buƙatar ka faɗa Allah. Ai duk abin da ka faɗa, Allah ina kusa da kai fiye, ba sai ka yi ihu ba. Don haka zalunci fa suka yi a jihar Kano, suka yi wa 'yan kasuwa rashin adalci, suka ci mutuncin 'yan kasuwa, suka ci mutuncin sarakuna, suka ci mutuncin malamai, suka ci mutuncin talakawa. Suna dariya, suna ganin Allah ya ba su dama. Yanzu saboda Allah, Kai ka san Ubangiji shi ya halitta kansa zalunci, amma sai ice na haramta kaina zalunci. Su yi zalunci irin wannan, su zo kuma su zo su ce za su tunkari Allah yi musu abin da suke so na alheri, su sun san ƙarya.